Ne ita ce haɗuwarmu ta uku a wannan karatu da muke yi na littafin Hisnul Afham min Jiyushil Awham na Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Usman ibn Fodi, wasmuhu Usman ibn Muhammad Fodiyo ibn Salih ibn Harun ibn Masirana ibn Muhammad Jabbo ibn Muhammad Gwardo ibn Muhammad Sambo ibn Baba ibn Buba ibn Ayyub ibn Musa Jakolo, wallazi yantahi nasabuhu ila Uqbati Nafi'in sahibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min qabilati Juhaina. A Sheikh Ibn Fodi a cikin wannan littafi a wancan karatun, idan ba a manta ba, a muƙaddimar ya gaya mana cewa zai wallafa littafi da zai ba wa fahimtar makariya daga yaƙi na rundunar kuskure da wahani. To sai ya kawo mana cewa shi wahamin nan da kuskure yana zuwa ya taɓa zuciya, ya taɓa ƙwaƙwalwa, ya shafi fahimta, sai ya kama da gaskiya, ko kuma kasancewar yana kama da gaskiya shi yasa sai ya zama mutane sun fi karkata zuwa ga kuskure da wahami akan gaskiya da gaskiya. To a ciki sai mana bayanin waɗansu abubuwa muhimmai guda uku. Abu na farko, mughalata. Abin da ake nufi da mughalata kuma shine kuskure ya taho ko kuma ƙarya sai ta sako kaya da tufafi irin na gaskiya. To da haka duk masu neman gaskiya in sun ganta ba su guje ta ba, sai su zaci gaskiya ce, sai su karɓe ta. To da yawa akwai mutanen da zaka ga suna yin addini ba daidai ba, amma su haƙiƙan cewa ma suka yi su a tunda su daidan suka tafi nema, kuma sai suka hango daidan a iya ganin su, su sun zaci daidan ne, kawai sai suka karɓa suka ci gaba da yi. To don haka irin waɗannan suna da wahalar sha'ani. In ka zo ka ce musu dan Allah ku daina, sun ce ma kana faɗa da daidai. Daidan nan fa ba a kwance muka same shi, sai da muka fita karatu muka samu malamai suka gwada mana. Malami san cewa da su da malaman nasu duka akan kuskure suke ba. Wannan shine al-mughalata da shi Sheikh Usman ibn Fodi, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo. Yace shine ma ta'allafa min muqaddimatin shabihatin bil haqqi wa laysat bihi. To sannan ya kawo abu na biyu shine safsata. Shi kuma safsata asali ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, kuma dalilan da ta zo da su ɗin ma ba gaskiya ba ne ba. Kamar misali, wato yake cewa وقال أيضا في بيان في محل آخر في بيان حقيقة المغالطة، فهي ما تألف من مقدمات شبيهة بالحق وليس به، وتسمى سفسطة أو شبيهة بالمقدمات المشهورة وتسمى مشاغبة. أنا كيران أبن سفسطة na gaya muku shi ita safsata abin da take nufi shine kamar za a ce renin hankali ko renin wayo a taƙaice a Hausar mu ta zamani. Wato a kwancewa ƙwaƙwalwa noti, a susutar da ita ta su kurkuce, sai ta kasa ma gane abin da yake shine daidai. An fahimta? Kamar yanzu 'yan rawa da 'yan kulab, sai kawai su zo su ce maka to in dai rawa da kulab da abubuwa irin waɗanda suke yi ba daidai ba ne, to kai ma sallarka ba daidai ba ce. Ya za a haɗa rawa a kulab da sallah? Ya ce ah to ai ko dalili shine in kai kyakkyawar zuciya ce da kai, an wa kyakkyawar zuciya ce da mu. Wannan ya zama safsafa kenan. Shikenan daga kana da kyakkyawar zuciya kuma shine da abin da kai ya zama daidai. Ko kuma sai ka samu wani tantirin ɗan iska, ɗan iska ne da ma'anar iskanci a Hausa. Kun san ita kalmar ma ba ta ma faɗuwa a wajen manya, yawanci za ga masu ƙarancin shekaru suke iya faɗa, sai yanzu kuma ma da ta ɗan salanci. Misali, mace ce ta fita ta bar gida, ta bar iyayenta baliga, Ta je ta kama ɗaki a wani garin da ba garinsu ba, ana ganin ta da 'yan mata da maza, tana ƙila shaye-shaye ma, tana fitowa ta kafe waya ta yi rawa ta yi komai. To amma sai ta zo ta ce ai ita mai ƙaunar Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam, har ta ce za ta yi wani musulmi ma raddi, har ma ƙila ta samu wani malami ma ta yi masa raddi ta ce duka ƙaryar banza ce ai kaza da kaza. Wataƙila da ita da mai kare ta idan za su tashi kafa maka hujja da dalili sai su kawo maka wani abu na renin hankali da renin tunani. Kuma wani sai ya ce ai kawai kawai in dai kai na annabi ne kawai ka yi komai. To ya zama safsaƙa kenan, domin su as-safsaqa'iyun masu aƙidar safsaƙa su ne waɗanda suke ganin komai zai iya yiwuwa, komai zai iya zama bai yiwu ba. Ni ɗin nan da nake karatu zai yiwu a ce ba ni ba ne. Yanzu haka da nake magana zai yiwu ba magana nake ba. To ta yaya sai a ce to a shiga a yi lissafi mana a jarraba. Allah ya ji kan Gazzali, Imam Ghazali ya ba da labarin safsaƙa ɗin a cikin Al-Munqiz min ad-Dalal, daga cikin mafi koma bayan ɗariƙoƙi na falsafa. Dan ya ce shi ba wata ɗariƙa ɓata ta falsafa da bai shiga ba kafin Allah ya cece shi ya samu hanyar isa zuwa ga Allah ta riko da Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce safsaƙa, kuma a yau ana yin ta. Sai ka zo ka ga mutum ya gina rayuwa akan ƙarya. Kun ga tana bambanci da mughalata ko? Ita mughalatar wani wallahi bai san babu ba daidai ba ne, shi a iya tsammaninsa da zatansa daidai ne, domin ita wahamin ne izo masa a surar daidai. An gane ko? To sannan mushaghaba, shi ko mushaghaba to shine kamar za a ce wasa da hankali. Kun ga wancan mun ce mughalata kuskure ko? Safsata kuma renin hankali ko? To mushaghaba sai kaman ka ce wasa da hankali. Shi kuma wasa da hankali shine a zo maka da abu wanda yake ba daidai ba, sai kuma a yaudare ka, a ruɗe ka, a nuna maka kaman daidai ne, sai ka zaci daidai ne, sai ka ci gaba da yi. Sanda Shehu Ɗan Fodiyo yake wallafa littafin nan, ya san akwai mutanen da da yawa aka ɓatar da su ta irin waɗannan hanyoyi. Kar a manta, Shehu Usman Ɗan Fodiyo ba shi ya kawo musulunci ƙasar Hausa ba, ya zo ya tarar da shi ma yana da malamai da suka koya masa musulunci. Ƙasar Hausa dama mafiya yawancinsu suna kan addinin musulunci, sai dai wasu ba su yarda sun musulunta ba, sun ci gaba da bauta wa dodo, wasu sun ci gaba da tsafi, wasu kuma musulman ne, sun yarda musulman ne, in ka ji sunansu ma ka ji sunayen musulmai ne, amma ba sa sallah. Wasu kuma a'a, muna Katsina, muna Daura, muna bara, muna karuwa, a je masallaci kuma a je ɗakin dodo ko gunki. To su a lokacin ba magana cewa wannan bid'a yake, wannan sunna yake, a'a, magana ce ta wannan kafirci yake, wannan musulunci yake. Kuma ko inda aka ruɗe su aka nuna musu cewa abin da ake kai ɗin daidai ne kuma ba daidai ba ne. To shi yasa za ku ga yana ta wannan bayanin. To mu ma kuma a wannan zamanin akwai irin namu. Ai za ku kula akwai wasu masana da suke cewa Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya kakkashe wasu malamai. Kamar wasu manazarta tarihi sai su ce a lokacin da ya ci daular Katsina, a lokacin da su zuriyar Korau ragowarsu suka gudu suka koma Katsinan Maraɗi, suka bar asalin waccan Katsinar wacce ake ce mata a wato sarautar da ake ce mata Durbi ta Kusheyi, wacce daga baya ta taso ta zama wannan Katsinar tamu. Kun ga ai da aka da wayancan suka aka rarake su suka gudu, jihadi ya ci su, shine su kuma Umar Dallaje shi ya ci wannan yankin da yaƙi. To bayan nan kuma kun ga ta zama ƙarƙashin daular ɗan Fodiyo. To a lokacin akwai wani yanki da ake cewa 'yan Doton Daji. Su 'yan Doton Daji yanzu yana cikin Zamfara, na jin ko a Tsafe ne, a ƙaramar hukumar Tsafe. Akwai malamai a wajen. To amma jihadi ya bi ta kansu an kashe su. To shine masu rajin Hausa a yau suke cewa ai gashi nan Muhammad Bello Shehu Usman ya turo shi ya ƙone malamai da littattafai, malamai a jami'a wanda ita ce kusan jami'a ta uku ma a Afirka a wannan lokacin. In ka ɗauke jami'ar Azhar, ina jin ko sai ta Tumbukutu, sai kuma ta ‘'Yan Doto, a yadda suke faɗa ba kenan. Tare cewa ƙarya ne. Abin da ya faru shine masu ginuwa akan irin wannan tunanin ne waɗanda su ba malaman Allah ba ne. Lokacin ita masarautar Katsina ta ware wa'yansu matsibbata, to shi Bahaushe duk malamai yake ce musu. A nan ‘'yan Doto ɗin suka zauna suke mata tsafi da asiri akan ta ci galaba akan daular Shehu. To duk da haka kuma ba far musu ai da yaƙi akai aka ƙona su, wai aka kakkashe su ba. Zai yiwu a ce an kashe mutum 100 ba a samu wani ɗansa ya yi rubutu a kai, ko a samu wasu almajiransa sun gudu da littattafan sun yi rubutu ba. A ce gaba ɗaya an ƙona su kuma ba wani abu da ya saura, ba labarinsu, ba komai, kai ka san wannan ƙarya ne. To da su Shehu Usmanu, Allah ya ji kansa da rahama, ya sa lokaci zai zo za a yi zaman tattaunawa a ‘'Yan Doto. To sai uzuri ya hana shi zuwa saboda al'amura na jama'a, sai ya turo Muhammad Bello. To dai turo Muhammad Bello, shi kuma Muhammad Bello sai ikira wa'annan mutanen akan abin da suke yi ba addini ba ne, su bari. Suka ce bai isa ba, kuma suka ja tunga, shi ma ya ja tunga. Aka yi yaƙi, Allah ya bashi nasara a kansu, ya kakkashe su. To shikenan yayi laifi? Bai yi laifi ba. Da su suka samu dama a hakan makila aka bi tarihi za a ji akwai mujahidan da suka yi shahada a ma'araka. To shi wanda yake kan ƙarya zai ce maka shi ma akan gaskiya ke, ko dai da mughalata, ko da safsata, ko da mushaghaba. An gane wayannan kalmomin guda uku da Shehu Usman ya faɗa. To sai mu tafi karatunmu na yau a shafi na 10 a cikin littafin. An ga wajen ko? Tunda nan ya ba mu misalin ƙarshe ce kamar misalin igiya ce, mutum ya hango ta daga nesa, ai zai zaci maciji ne ko? Amma sai ya zo kusa sai ya ga ashe ba maciji ba ne. To haka shi ma wahami yake, sai ka zaci gaskiya ce, sai ka nutsu sai ka ga ashe ba gaskiya bace ba, wahami ne. Qultu, dama wannan ya nakalto maganar Sheikh As-Sanusi ne a cikin Umdatu, a cikin Al-Umda, sharhin Al-Kubra, Al-Aqidatul Kubra da na gaya muku. To sai yake cewa alaihi rahmatullah, sai shehu yake cewa qultu, ni kuma sai nake cewa qad sadaqa shehu, abinda Muhammad ibn Yusuf As-Sanusi, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa gaskiya ne. Wa min hadha al-babi gharika aktharu jahalati at-talabati fi bahri ad-dalalati. Ta irin wannan hanyar ne da yawa daga cikin almajirai suka ɓata a cikin teku ta ɓata, wato suka dilmi a cikin teku ta ɓata. Wa qalu ma la yarda an yaqulahu aqilun min al-hadayani, har ma suke faɗan irin maganganun da mai hankali ma ba zai faɗa ba na alhadayan, surutai. Alhadayan surutai kenan. Shi yasa mai surutu sai a ce masa hazi, mai surutu kenan. Ko idan yayi surutun kuma sai a ce yahzi, hadha yahzi hadyanan, kamar yadda Ibn Qais yake faɗa. Fa asbahatu ma'shuqan wa asbaha ba'luha alayhi alqitam sayyi'u dhanni wal bali yaghittu ghatit al-bakri shidda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtulani wal mushrafi madaji wa masnatun zurqun ayaqtulani wa qad, sai yake cewa wa qad alimat Salma wa in kana ba'laha menene yahzi wa laysa bi fa'ali, surutun banza yake amma ba zai iya abin da yace ba. Yahzi min alhadayan kenan, an gane ko? To shi da sai ce sai ka ga irin wayannan almajiran suna faɗan maganganun da mai hankali ma ba zai faɗa ba, min alhadayan, na surutun wofi. Dan Allah jama'a, ana samun masu haka ko ba a samu a yanzu? Ana samu. Allah ya ji kan Shehu Dan Fodiyo. Wattakhadhul jahala imadan, kuma irin wannan almajiran sai suka riki jahilci ya zama shine garkuwarsu. Kaga mutum wai ya haddace Qur'ani kuma yana tsubbu, Kuma yana ƙoƙarin ya nuna maka cewa tsibbin da yake yi daidai ne. Ko ba kwa gani ne? Wa ana zuwa neman taimako kuma gurinsa. A'a, wannan kuskure ne. Sai suka riƙi jahilci a matsayin imadan, shine garkuwarsu. Wal bid'ata wisadan, biɗa da ƙage-ƙagen abubuwan da addini bai san da su ba, sai suka riƙi shine matashinsu, da shi suke tada kai. Wal batil al muzakhrafa mihadan, sannan ƙarya wacce aka yi mata fenti, aka yi mata ado, sai suka mai da ita ita ce shimfiɗarsu. Wa rafadu sunnata wa asbabaha, iri-iri suka ƙi sunna da duk wata hanya da za ta kai sunna. An ka zo kai kira zuwa ga sunna, ko su sa maka suna, idan ma kai matsoraci ne su ce za su jefe ka. Haka aka dinga wasu ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansu da rama. Aka dinga musu barazana da jifa, kuma sai da yake waliyan Allah ne, sai Allah ya ba su kariya. In ka sha sunna ka ƙoshi, baka jin tsoron jifa, wallahi baka jin tsoro. Ba dai ka zuwa ka ce in kun isa ku jefe ni, a shi musulunci ba bai yadda ka dinga kai rayuwarka zuwa ga haɗari ba. Kuma a ilimi da fahimtar addini ba abu ne na cika baki da bugun ƙirji ba. Da wahala a kai lokacin da aka yadda ka cika bakin. Za ka ga akan iya kaiwa, amma kafin a kai ana daɗewa gaskiya. Maza sama har ya koma ga Allah baya cika baki. A haka yake, gashi dai ya isa ya cika ɗin da zai cika, amma baya cika baki. Yaka ce in kun isa ni ku zo ku jefe ni ku ga in jifan zai kama ni. A'a, kakka ce haka, ƙyale su kawai. Kama yi ta roƙon Allah, Allah ya sa kar su jefe ka. Amma wallahi in sun jefe ka ma jifan ba zai maka tasiri. Maka ka damu, kai ma ka musu addu'a dan su yi maka jifan ma ƙara nutsewa ne a cikin ɓata. To gwanda ma kada ma su yi jifan ma gabaki ɗaya. Ana fahimta jama'a? To sai ce wa rafadu sunnata wa asbabaha wa atharu bid'ata, sai suka fifita biɗa. Fa fatahu abwabaha, sai suka dinga buɗe ƙofofin biɗa, kullun sabuwa suke fito da ita. Fahum fil haqiqati kama qala sha'iru, su wa'annan mutanen a haƙiƙanin gaskiya yanayin su kamar yadda wani mawaƙi ya faɗa. Wannan mawaƙi ina jin al-Imam al-Ghazali ne, dan na ga ana jingina ta zuwa gare shi. Yana cewa marda anil khairati fi baharir rada gharqa fala da'in linahjin aqwami namu anil maqsud lam yastayqidhu satakunu yaqdatuhum li khatbin a'zami. Yace marda anil khairati, wayannan mutane sun zama marasa lafiya. Duk sanda alheri ya zo to ba su da lafiya. Mara lafiya ko ka bashi abinci baya iya ci, ko ka bashi abin sha baya iya sha, in ma ya ci ko ya sha baya jin daɗin sa. To su ma duk wani alheri ba sa iya karɓar sa, in sun karɓe shi ma ba sa jin daɗin sa, ba ma sa ganin sa a matsayin alheri. Mara lafiya sai a kawo madara, sai a kawo nama, sai a kawo kifi, kai kake yawon ka yake tsinkewa, amma shi ko a gaban sa. To haka su ma wa'annan sai a kawo gaskiya, a kawo hadisi, a kawo aya, amma ko a jikinsu. Marda anil khairati fi baharir rada gharqa, su gharqa sun nitse can ƙasa fi baharin rada, a cikin teku ta ɓata. Arrada halaka kenan, arrada mutuwa kenan. An gane ko? Haka in ta zo ana fassara ta da mutuwa, ana fassara ta da halaka. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum, menene? Wala tashabil arda fatarda ma'ar raji. In ka shiga cikin mutane ka nemi zaɓaɓɓu kai abota da su. Kakka zaɓi wanda suka fi kowa lalacewa, sai ka ɓata tare da waɗanda suke ɓatattu. Kaga a nan arrada ɓata kenan ko? Sannan kuma subulur rada hanyoyin mutuwa ko hanyoyin ɓata. Marda anil khairati fi baharir rada gharqa, su sun zama nutsatsu ne fi baharir, sun nitse sun dilmiye a cikin teku ta ɓata. Fala da'in li nahjin aqwami, wato ba wani wanda yake kiransu zuwa ga nahajin tafarki aqwam wanda yake daidaitacce. Namu anil maqsudi, gaba ɗaya sun manta da abin da suke, sun manta da inda za su. Sai suka kwanta, tafiya ce a gaban sai suka kwanta suke ta bacci kuma.
Kun ga shikenan, jirgi zai tashi ƙarfe 10 na safe, har ƙarfe 9:40 ma ba su tashi daga bacci ba. Yaushe suka tashi suka yi wanka suka tafi airport, jirgi ya same suka same shi. Jirgin shine maksud ɗinsu, abin da yake gabansu, kuma sai suka yi bacci suka bar shi. Kai da zaka kama Allah, ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya zama duk wanda zaka riƙe kuma zai taya ka ne wajen zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk duniyar da zaka nema, wacce za ta taimake ka ne ka ƙarfafa wajen bautar Allah da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Namu anil maqsudi, sun yi bacci, sun ƙyale abin da suka nufa, hanyar da suke bi sun batta. Lam yastayqizu, kuma ga lokaci yayi amma ba su farka ba. Satakunu yaqzatuhum, to ƙarshe dai za su farka din, amma farkawar tasu za ta zama li khatbin a'zami, lokacin da aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su farka, me faru? To kuma ina tuni abin mai afkuwa ta abu. Da ya kamata su farka kafin a tafi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da haka sai li khatbin, sai wani bala'i a'zami mafi girma ya faru sannan za su farka. Sai mutum ya mutu sannan zai ga irin hanyar da yake kai, ashe ba akan daidai yake ba. An gane ko? Akwai wani baiti na uku ƙarƙashin wannan baitin na shi Ghazali, yake cewa shughifu bi kulli radhilatin madhmumatin. Wato su an sa musu ƙauna da soyayya duk wani banzan abu mara kyau, duk wani abin zargi shi suke so. Surifat wujuhuhum li wajhi dirhami, su fuskokinsu sun fi karkata zuwa ga ina za a samu kuɗi, dala, naira, ina za mu samu kuɗi, saifa, CD a kuɗi, ina za mu samu riyal, ina za mu samu dirhami, ina za mu samu dinar, ina za mu samu pound, ina za mu samu euro. Hankalinsu yana nan, amma a batun addini ba ruwansu. Za ka zo ka tarar da mutane a unguwa ana karatu, ga makarantu nan iri daban-daban, amma ba ruwansu da makarantun nan. Amma za a yi hirar bal, a nan ne za a zo, ko baƙo aka yi, da za a yi wani baƙo wanda yake damuwa da al'amuran addini, ba ruwan kowa da shi. Amma za a yi wani baƙo ɗan Real Madrid, to duk 'yan Madrid na unguwar za a ba su labarinsa, ai wani ɗin nan, ai shi ma ɗan uwa ne, ɗan Madrid. Su kuma 'yan Manchester duk za su san shi, saboda su gane cewa ba tare yake da su ba. Su ma 'yan ragowar za ga ta haka hankali yake. In kuma harka ce ta siyasa, ita ma ta za ta wani ɗan jam'iyya kaza ne, ai wani ma ai daɗiya da wani kaza. Amma batun addini, abin da Shehu Usmanu yake faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, irin abin da yake faruwa a lokacin mu ne. Marda anil khairat fi baharir rada gharqa fala da'in li nahjin aqwami namu anil maqsud lam yastayqizu ستكون يقظتهم لقطب أعظم شغفوا بكل رذيلة مذمومة صرفت وجوههم لوجه الدرهم. Sai Shehu ya ce fal umuru allati yuntafa biha ihdathu ma laysa min ad-din fihi, kama qala Ahmad Zarruq fi umdati al-murid as-sadiq thalathatun. Yake cewa wato abubuwa guda uku ne, inji Ahmad Zarruq, waɗanda waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da suke hana mutum bin sunna kuma suke karkatar da mutum zuwa ga wato bin bid'a. Zai jiro mana waɗannan abubuwan guda uku a hankali a hankali ga baki ɗayansu a nitse, sai mana bayanin su, wanda kuma daga baya sai ya zo ya shiga kan abin da ya shafi awham da kuma nau'o'i na wahani. Ga sunan yake cewa fal umuru allati yuntafa biha ihdathu ma laysa min ad-din, wato abubuwan da da su ne in ka riƙe zaka karkacewa ƙago wani abu a cikin addini, abubuwan da su ake so ka riƙe su hana ka yin bid'a, su hana ka yin saɓo, abubuwa uku ne. Shi ma tun da muke mu kunna wannan abin ba laifin Malam Sadiq ne. An gane ko? A abubuwan da su suke karkatar da mutum su hana shi Bin tafarkin bid'a guda uku ne, inji Ahmad Zarruq, Allah ya ji kansa da rahama. Awwaluha, abu na farko in kana so ka zama cikakken mabiyin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Ahmad Zarruq wanda Shehu Dan Fodiyo ya yarda ya nakalto mana, shine tashihul imani bi wajhin yuaddi ila iqamati hurmati ash-shari'i fi ma amara bihi wa naha anhu. Shine na farko, wato kayi ƙoƙari ka kyautata imaninka ta yanayin da zai sa ka kiyaye alfarmar Ubangiji mai shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kiyaye alfarmar Allah fi ma amara bihi, da abin da Allah ya ce ai ya zama shine a gabanka. Wa naha anhu, duk abin da Allah ya hana ya zama shine a gabanka dan ka bari. Wannan shine ita ce aqidar tsofaffi. Ka je ka samu tsofaffi ka gani, musamman mata da kuma tsofaffi maza. Su fa tsofaffi maza da mata ba wani ɗan ɓangare kaza da ɗan ɓangare. Su ƴan ɓangaren Allah da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da ka zo ka ce abu kaza Allah ya ce ko Allah yana so a yi, shi kenan. Domin da can kafin zuwan littattafan addini, kafin yaɗuwar ilimi, ai da ƙirƙiro karatun ake ana gaya musu kuma yadda suke. A zo a ce mata to yanzu idan kika mutu aka ajiye ki a kesu kafin a wanke ki, akwai wata mata tana nan tana zuwa. Sai ta zo sai ta yi miki tambayoyi guda 10. Sai ta ce mai kwanciyar tsakar ɗaki mai ɗaya? Sai ki ce ɗaya shine Allah. Mai kwanciyar tsakar ɗaki mai biyu? Sai ki ce biyu su ne idanuwan musulmai. Mai kwanciyar tsakar ɗaki mai uku? Kaga tsohuwa ta kai shekara 100 amma ta haddace mai kwanciyar tsakar. Akwai wanda ya riƙe wannan karatukan? Amma dai kun taɓa jin labarinsu. Mu mun taso shekaru 40 baya ko kusa da haka, mun tarar da akwai ragowar irin waɗannan tsofaffin masu bi gida-gida, duk da inda birni ya ɗan yawa haka za a ga, amma a can cikin cikin gari da kuma 'yan waje-wajen gari haka ana samu. Da karatun hawa jakan lahira, mu jirkita ko mu dakata, mu dakata hairan hairan. Abinda isa kakanninmu suka yarda da wannan saboda an ce musu addini ne. Su ba ruwansu. Yanzu da zaka zo ka ce kaka ba haka ake cewa ba, in za a shiga ban ɗaki ba wai hantsal batsal ake cewa ba, kuma wai salamu alaikum zumbulukai ba haka ake cewa ba, ce ake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kawai abin da ya rage koya mata yadda ake faɗa, da ka koya mata za ta ajiye wannan ta ɗau wannan. Su Allah ne kawai a gaban su. Shi yasa a fatan mu waɗannan mutanen ka yanke ma saboda karamcin Allah zai sa su a aljanna, tare da ƙarancin yawan karatu da ya shigo cikin su, saboda ba su cakuɗu da fitina ba. Ba wanda zaka kawo mai faɗin Allah ko faɗin manzo Allah sama ya ce a'a. Amma muku a yau wani fa zaka iya ce mai ga abin da manzon Allah sama yayi ko ya ce a yi, amma ƙememe zai ce maka shi sam tun da wani da wani suna yi ba za su yi. Allah ji kamar Nasir Kabara me ya ce? Abin da annabi yayi shi za mu lura da shi, ma'aikata wanda bai ba mu bar wa shaiɗanu. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba ajiye shi, ko me shi kuma kowaye ne shi, domin bai kai annabi sallallahu alaihi wasallam. In wani ya ce maka ya kamata a yi, sai a ce to annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ya kamata. In ka ce eh, to ya faɗa ya ce a yi, a'a bai faɗa ba, to ashe akwai abin da manzo Allah ya rage bai faɗa ba kenan. A'a ya faɗa, to a ina ya faɗa? Gaskiya ban sani ba. Sai ce to manzo Allah ya ce da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Yanzu a je wannan bari mu gama da waɗanda muka san daga ina suke. An fahimta? Kakkata abu kanka, kakka takura kan ka'idar guda ɗaya ce, nufi Allah, nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da Sheikhul Islam Muhammad Usman ibn Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce abu na farko, kuma shi ma ya nakalto ne daga Ahmad Zarruq, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Umdatul Murid As-Sadiq yake cewa tashihul imani, ka fara gyara imaninka. Ba yadda za a yi ka kuɓuta daga bid'a sai ka gyara imaninka ta yadda za ka iya tsayar da alfarmar shari'a. Ashari shine Allah ko manzo Allah sallallahu.
Su biyu ne masu shar'anta abu. Ba wanda zai iya shar'anta maka addini sai Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya faɗi magana ta addini to ya zama yana sharhin zancen Allah ne ko zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fima amara bihi wa naha anhu. Kaga ya zama kenan girmama sai kuma ya ce wa tabassuru fi dini. Bayan ka girmama shari'a, ka girmama Allah da manzansa, ta inda kai yanzu da wani idan zaka kalli Allah ran alkiyama, ka kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan a duniya ka aje maganar su, ka santa, amma ka ajiye ta ka ɗauta wanin su. Wanda ma ka tafi a ce jahilci ne yasa kai, wataƙila Allahu alamu, kila ka iya samun uzuri in ana uzuri da jahilci, amma dai ka sani ka ce ai abin da isa, a'a. Shi yasa aka tashi azzalumai a cikin wuta, in aka daka musu tsawa aka musu tambaya su ce rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana. Allah ba laifin mu ba ne, akwai manyan mu, su ne fa adalluna sabila, su suka batar da mu. Sai ma sai rabbana fa atihim dhi'fayn min al'azab wal'anhum la'nan kabira. Shi yasa akwai lokacin da aka yarje maka ka bi wanda yake gaban ka kawai ta kalidanci. Akwai lokacin da daga ka kai wannan, to duk wanda yake gaban ka sai ka dora maganarsa da aikinsa akan sikeli na shari'a. Idan ka ga ya kawo wani abu ko ya kawo wata magana bai iya tsayar maka da ma'aunin shari'a akan ta ba, to sai ka ɗau magana Alfazazi, Allah ya ji kansa da rahama. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wata magana ajiye ta in ka samu maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama aminu fi dinihi ka mughamiri. Ba yadda za a yi ka haɗa mutum biyu ka ce sun yi ɗaya. Wanda yake da aminci da nutsuwa, duk abin da za ce ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya taɓa yin kaza, an samu manzon Allah ya kaza, ba za ka haɗa shi a cikin addini da wanda shi bai ma san ta ma ina yake yin addininsa ba. Wannan magana ta kai matuƙa wajen tsada. To wani lokacin kuma mutum zai iya zama mai kima da daraja da mutunci da ƙoƙarin yin addini, to amma yau da gobe, tun daga kan sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yadda a gare shi har izuwa wannan lokacin, ba wanda Allah ya yi wa alƙawarin cewa an ɗauke masa alƙalamin kuskure. Kawai dai sahabban manzo Allah Allah ya ba su wani tsaro da kariya, zai wahala ka nuna kuskuren su. Ba wai dan ba za su iya yi ba ne, manzo Allah ne kaɗai Allah ya ɗauke masa alƙalamin kuskure, bai taɓa yi ba. Bai taɓa yi ba, shi ma'asumi ne. Kuma magana mafi inganci, ma'asumi ne daga ƙanana da manya na laifuffuka. Duk abin da kaga an yi ko kaji Allah ya ce wa manzo Allah da kaza ka yi, to abin da ake gwada maka shine ana so an maka makamin annabta. Dama abubuwa uku ne: akwai abin da ya fi zama daidai, akwai abin da yake daidai, akwai abin da yake ba daidai ba. To manzo Allah sallama a ijtihadatun sa wanda ba wahayi ba ne, bai taɓa yin ba daidai ba, sai dai yayi daidai ko yayi abin da yafi daidai. To akwai lokacin da Allah yake so ya nuna wa duniya cewa muqamin Annabi sallama ya huce ne yayi daidai, sai dai abin da yafi daidai, sai a ɗauke shi daga daidan a mai da shi abin da yafi daidai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An fahimta ko? To amma tun daga kan sayyidina Abubakar zuwa ƙasa, duk wanda ya kawo aiki ko wata magana, to wannan magana ta cancanci a haska ta a kyamarar maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa. In dai bata ci karo da wani abu na manzo Allah sallallahu, to ta a ɗauke ta. An gane ko? To kun ga abu uku nan ya faɗa. Na ɗaya, girmama shari'a. Na biyu, wato biyayya. Na uku kuma at-tabassur bid-din fi dini, wato yin Ilimi a cikin addini, kar ka zauna kuma kullum ya zanto sai dai a yi ka koya ka gani, a kai ma ka je ka yi ka sami ilimi a cikin addini. To wannan abin ya kawo mana dalili na abubuwan nan guda uku. Dalili na farko, faqad qala ta'ala, Allah yana cewa wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku karɓi wannan abin ku yi aiki da shi. Abin da duk manzo Allah ya ce muku ahir ɗinku, to kar ku aikata wannan abu. Shi yasa a wannan haka Allah ya faɗa a nan. A wani wajen Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Na rantse da Ubangijinka ba za a taɓa kiransu mu'minai cikakku ba sai ka zama kai ne alƙalinsu. Duk wani abu da aka samu saɓani, to manzo Allah ya zama shine alƙali. Abinda manzo Allah ya yarda da shi, shi za a yi. Wanda bai yarda da shi ba kuma a ajiye shi. Kaga dole mu nemi mu koyi ilimin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma maganar ilimi Allah ta yi qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala madha basira, wannan at-tabassuru bid-din. Wa qala azza wa jal, Allah yana cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lalle a gaya wa inda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suke shakka akan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi kuka da kansu, su yi taka tsantsan, su ba a sannu, domin fitina za ta fada musu. Fitina kuma ita ce shirka, domin duk wanda ya saki hanya Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wahala ya gama da duniya lafiya, ko azaba mai raɗaɗi ta zo ta fada musu. Annabi sallallahu alaihi Ubangiji wa qala azza wa jal, Ubangiji yana cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ka gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan da'awar da nake yi shine tafarki na. Ad'u ila Allah ala basiratin, ina da'awa zuwa tafarkin Allah a bisa ilimi. Ana shine aiki na, ni manzo Allah sallama, inji Annabi sallama. Haka Allah ya ce mai ya ce wa man ittaba'ani, kuma duk wanda ibini shi ma zai yi akan basira da ilimi. Shi yasa mai ahalar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Yaya ake gane hukuncin Allah? Wa yas'al al ulama. Kaje ka tambayi malamai. Wani malamai ne? Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma zaka yi koyi ne da mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhina yudulluna ala ta'atillah, wa'anda ba wai in sun zauna karatu suna faɗa falalar kansu ba ne, ba suna ziga ɓangaren su ba ne, ba suna ƙoƙarin koya maka ka kiwana ba ne. A'a, su kullun aikin su shine suna nuna maka yadda za a yi wa Allah da'a. Wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan, kuma suna tsoratarwa akan a daina barin shaytan. Wannan ita ce sifan malami na gaske. Wallahi in ka je karatu yau ka ji an yi zagi, gobe ka koma ka ji ana cewa ku rabu da wani, ku rabu da su wani, jibi ka koma ka ji ko mutum yana wasa kansa, nemi waje kawai ka samu waje ka canza waje. Abin da ake so, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi ya ce abu kaza ba daidai ba ne saboda dalili kaza, jama'a a ringa aikata kaza saboda dalili kaza, saboda akwai lada kaza. Shine abin da ake so. Da malaman mu duk za su dawo kan wannan koyarwar da wannan tafarkin, da yanzu ba mu shiga cikin wannan halin da muke ciki ba. Ka buɗe social media, wancan ya zagi wancan, wancan ya ci zarafin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. A taƙaice sai kaga ba kira ake zuwa ga addinin ba, kira ake, kowa yana kira ne zuwa ga abin da zuciyarsa take so. Allah ya sa mu dace. Sai ce fata bayyana, sai abu ya bayyana ƙarara anna tabassura fi dini, cewa mutum yayi ilimi a addini aslun min usuli, ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idojin addini. Haka ba wani magana cewa ka zauna kuna zaman majalisa a kana kasuwa da rana, da daddare kana wajen majalisa, ranar da ake da match kana wajen kallon bal, ranar weekend kuma an fita morning training, sannan kuma an dan fita dan casu ko wani abu. Ba batun makaranta a addini. To ku kai musulmin gaske ne? A'a, dole ya zanto kana da makaranta da kake zuwa, kana da ƙasar da kake ji, kana da malamai da kake komawa kake tattambaye su abubuwa da suka shafi addini.
Wannan shine abu na farko. Akwai kuma dalilai da yawa. Misali, abin da yasa hankalinka zai kwanta, Manzala sama ya gama packaging ɗin addinin nan kawai ya miƙo mana. Domin da kansa a cikin Muwatta ta Imam Malik balagan, amma sai dai yana da shawahid, manzala ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da in dai kuka yi riko da shi ba za ku taɓa ɓata ba, shine littafin Allah da sunnata. Kaga manzo Allah ya ba mu tabbas. Dan haka mu ƙyale komai sai mu riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Imam Darimi ya rawaito, yake cewa ittabi'u, jama'a ku kwantar da hankalinku fa, kawai ku ci gaba da bi, wala tabtadi'u, kar ku wahal da kanku ku ce sai kun zo da sababbin abubuwa. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, an gama muku aikin. Manzo Allah sama ya gama komai, saboda ka iya nasa kawai ya kamata ku yi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, kamar da Tabari ya ka a cikin tafsiri, yake cewa al-istiqama, istiqaman nan da aka ce fastaqimu ilaihi, ku tsaya ku samu istiqama, abin da ake nufi da istiqama fa shine biyayya ga umarnin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga hani da Allah da manzansa suka yi a bari, shikenan ita ce istiqama. Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda ya tabbata yana cewa zamani ya lalace, sai kaga ita kanta sunnar ma an samu wasu sun huce gona da iri, har an zo sunna an tsallake ta. Kamar yanzu masu kashe-kashe, masu tsine-tsine da zage-zage da cire mutane daga musulunci, wannan ai ba sunna bace. Da kuma waɗanda su kuma sun mata jafa'i, sun wurgar da ita a gefe, ba kaman ma su dan ba a yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, kaman ma ba a yi ba wata matsala ma, za ka ma iya rayuwa ma ba ruwanka da ayyukan Annabi sama, kawai sai dai ka ce kana son shi a baka. Wannan ba zai yiwu ba. Dole sai an haɗa tsakanin biyun nan. Ba a son guluwi, ba a son jafa'i. Imam Malik, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wanda duk ya kirkiro wani abu a cikin addini yana ganin cewa wannan abin wai yana da kyau, to fa gani yake kamar manzo Allah yayi ha'inci. Haka Imam Shatibi ya kawo a cikin Al-I'tisam: man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Haka Imam Malik ya faɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Fatawa juz'i na 27 shafi na 87 shi ma yake cewa aslu kulli bid'atin, duk wata bid'a da ka ganta a duniyan nan, asalinta abin da ya kawo ta shine adamul ilmi bil hadi nabawi, rashin koyan shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam allazi jaa bihi ar-rasul sallallahu. Da zaka gane shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi tafi saukin bi fiye da bid'a. Misali, wanda duk yayi aikin haji zai tarar da akwai wahalhalu da yawa a cikin aikin haji, amma waɗanda suka fi kowa shan wahala su ne waɗanda ba su koyi yadda ake aikin haji. Da an koya maka sai ka ji an ce ai manzo Allah sama da ya zo nan kaza yayi, sai ka ji cikin sauƙi, ba wata wahala, ba wani tada jijiyar wuya. Amma fa akwai mutumin da zaka gan shi, shi dai gashi jahili, cikakken jahili, da za a fito takara da zai fi kowa ci a jahilci. Sai ka ga ya ce maka shi ba zai hau abin hawa ba, a ƙafa zai yi hajjinsa. Wai shi a ganinsa ta fi lada. Me dalilin sa? Wai saboda ta fi wahala, da haka wanda ya fi wahala sai ya fi lada. Ya dawo a galabaice. Kuma sai ka ga shi wannan ɗin shine in ya zo kwanciya bacci baya azkar na kwanciya bacci. In ya tashi daga bacci baya azkar na tashi daga bacci, baya azkarus sabah. Gaba ɗaya azkarus sabah nan guda 24 da aka tace baya yi, da 22 na yamma baya yi, da 12 na dare baya yi, da 10 ko 11 na bayan idan da sallolin farilla baya yi. Kai wataƙila ma haka zai shiga ban ɗaki bai yi addu'a ba, kuma a hajji yana so ya sai kowa samun lada. To da ya gane cewa ga yadda koya annabi sallallahu take, da ya fi. Akwai wanda zai zo ya ce maka shi ya zo zai yi ɗawafi, amma ɗawafin nan zai yi bakwai so bakwai kuma ya kwana bakwai yana yi. In ka ce mai dare ya ce ai abin da ya sa wasu buƙatu ne da shi, kuma an ce dole sai ya yi haka buƙatunsa za su biya. To ya janyo kansa na ɗaya dai buƙatunsa ba za su biya ba, Da wani abu wanda ba wannan ba. Na biyu kuma sai bakwai so bakwan ya kwan bakwai yana yin bakwai so bakwai, kuma duk da haka dai sai in Allah ya so ya biya masa bukatarsa. Wataƙila wani sai ya zo ya bakwan farko makan ya ƙarasa ma ya roƙa har an ma biya masa, yana ƙarasawa kuma ya ƙara samun lada. Tare da cewa misali ba wai haramun ba ne kai bakwai so bakwai, in za ka yi kwana 17 ma kana yi. Abin da ba a so shine ka ƙirƙiro wani abu a addini wanda ba a ce da shi ba. Yanzu da za a lazimta mana cewa sai ka yi ɗawafi bakwai so bakwai kwana bakwai sana amsa buƙatunka, to wanda bai je makan ba kuma ya zai yi? Wanda ya je kuma ba shi da lafiya fa? Sai fa ka ga mutum a hakan ya yi bakwai so bakwai, amma kuma an zo za a yi sallar farilla kuma sai dai ya zauna akan kujera ya. Shi yasa Sulaiman, Allah ya ji kansa da rahama, yana zuwa masallaci kullun a sahun farko yake sallar asuba. Ranan nan sai ya makara, bai zo sallar asuba, sai na Umar sai bai gan shi ba. Lokacin sai na Umar ne da rana, sai na Umar duk sai ya damu, sai can hanyar unguwar su Sulaiman ɗin, ko Allah zai sa i gan shi ko zai ji labarin ko rasuwa ya ko rashin lafiya. Sai ga mahaifiyar Sulaiman Ashifa, Ummu Sulaiman. Sai na Umar suka gaisa da ita, ya ce ah, me yasa Ummu Sulaiman ne yau ban gan shi da asuba ba? Ce wallahi ya daɗe yana kiyamul laili ne, sai dab da asuba bacci ya kama shi sai bai samu. Sai na Umar ce kash, ni wallahi da ma baccin yayi bai kiyamul laili bai samu sallah asuba. So da samun sallah asuban ita ce farilla, ya fi lada. Ka zo kai dawafi bakwai so bakwai kuma a zo sallah ka zo ka zauna ka ce saboda hakika ke ana sallah. To kaga shedan ne ya biyo masa ta nan, ya dawafi mai hukuncin sa ba nafila bace? Kai kila ma ƙarya yake yi, da ba a ce ana biyan buƙata ba da ba zai ba, neman wani abu yake a wajen Allah shi yasa ya je yake wataƙila. Ma ba ana ce muku duk masu yi haka suke ba, a'a, akwai wanda iya bayin Allah ne kawai sun gamsu ne a ransu cewa bari su bauta wa Allah gwargwadon iyawarsu, nan kuma sai Allah ya kalle su da niyyarsu. Abinda ba so dai ka mai da shi ya zama sunna, ba mai sunnanta abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka wa na'budu wa iyyaka nasta'in yake cewa la yatimmu husulul imani illa bil ilmi wal amal. Ba fa yadda za a imani ya samu sai da ilimi, ka san me Allah yake so da manzansa, me Allah ya ce, me manzan Allah ya ce, wal amal kuma sai an ga kana aiki da abun. Fal ilmu musahhihun lil amal wal amalu muthmirun lil ilm. Shi ilimi shi yake gyara aiki, shi kuma aiki shine amfanin ilimin. To kun ga abu na farko kenan ko? Cewa ba yadda za a yi kamar bid'a sai ka inganta imaninka, ka girmama shari'a, ka yi ilimi ko? Shine abu na farko. To sai abu na biyu, mu duba littafi. Malam ya ce athani abu na biyu kuma البحث عن أحكام الله فيما هو به من حركة وسكون وما يعرض له من إقبال وإدبار، وذلك لا يصح إلا بمراقبة أحواله، فلا يعمل بشيء إلا عن علم واقتداء بمن يصح الاقتداء به من عالم ورع أو فقيه لا هوى له. Yace abu na biyu kuma shine ita ibada ba za ta yiwu ba, mu'amalatu ma ba za su yiwu ba har sai mutum ya yi ilimi. Ba wai mutum kawai ya ga ana yi shi ma ya bi innar dudu ba. Dole sai ya yi ilimi ta hanyar wato ko kuma ya yi ilimi ko kuma ya dinga bin masu ilimi yana ganin yadda suke yi. Su ma wannan masu ilimin sai in sun kai karansu ya kai tsaiko, sun kai abisu, ko kuma masani wanda yake babu son zuciya a tare da shi. Shine ce albahsu an ahkamillah, ka dinga binciko hukunce-hukuncen Allah fi ma huwa bihi min harakatin wa sukun. Duk abin da kake motsi kake yi, tsayawa kake baka motsi, to ka tabbata a motsin nan ya shari'a ta ce, a tsayawa ɗin nan ba motsi ya shari'a ta ce. Misali, zaka tafi sallar juma'a, sai ka ga shi ya shari'a ta ce a tafi sallar juma'a. Ka isa masallaci, ya shari'a ce liman zai dogo huɗuba, bacci yana kama ka. Shin shari'a ta yadda idan mutum yana jin huɗuba bacci ya kama shi ya tashi ya ci gaba da sallah? Ma'ana kakka dinga yin abin da ka A kasuwarka zakkarka ta kama watan Jumadal Ula, kuma bizarka ta fito zuwa China a watan Rabi'us Sani, kuma baka haɗa lissafi ba, kuma in ka tafi watan Rabi'us Sanin nan sai Rajab zaka dawo, kuma dole sai kana nan za a iya lissafi. Kakka ce kai in na dawo ai a'a, nemi malami masani, salamu alaikum, da Allah tambaya ce da ni, ko ka je zauren malamin, ko ka je masallacin malamin, ko ka nemi wayarsa cikin girmama da ladabi, da Allah ga halin da nake ciki, ga dukiyata, ga ni kuma zan yi tafiya, kuma ba zan dawo ba sai lokaci kaza, kuma gashi na ban ankara ba lokaci yayi ban ba, ya shari'a ta ce in yi? Sai a ce maka to a shari'ance ga yadda za a yi. To duk yadda kai baka da dama. A Allah ya yi umara ka biya ko aka biya maka, zaka tafi ko haji, asali kun yi da agent ɗinka a maka bukin Madina, daga Madina sai ka ɗauki har maka a Zulhulaifa, ba kai aune ba za a baka tikiti, sai kawai aka ce maka a Jidda za ku sauka, kuma daga nan Maka za ku yi. Kakka tafi kai tsaye, nemi masana, in ma har sai da ka shiga jirgi tuntuɓe su, to yanzu jama'a ya kenan za mu yi bayan gashi Jidda ba miƙati ba ce. Idan malami ya baka fatawa ya gamsar da kai akan cewa Jiddan nan ka iya harama, miƙati ce, kuma ka gamsu da tsoron Allahnsa, karɓi ka yi, ko da ba haka ba ne Allah zai karɓa. A'a, wataƙila sai a ce a saboda larura to ya za ka yi, za ka ce kai a baka ne ka tafi Rabigh, bi su kawai ba sai ka yi yanka ba. Ɗauki wannan fatawar. In aka ce maka kuma sai ka yi yanka, kar ka ce ni bari in nemo wanda shine ina ganin bari mu je wajen malam wani ya fi sauƙin al'amari. A'a, ba a haka a shari'a. Sai dai in kana tunanin ya fi masaniya akan al'amarin, amma magana ya fi sauƙi wannan kai ya zama shine dalilin. Jama'a ana fahimta kuwa? Yawwa, to sai ya zama na biyun nan sai ya zama kana binciken hukunce-hukuncen Allah a motsinka da tsayuwarka, harakatin musukun wa ma ya'ridu lahu, sannan da abubuwan da suke bijiro maka min iqbalin, sawa'un zaka yi ne wa idbarin, ko zaka fasa yi ne, zaka fuskanci abu ne ko zaka bar abu ne. Shin shari'a ya take, ta yadda a fuskanci abun? In ta yadda to ya ake fuskantar sa? A shari'a ta yadda a juya wa abun baya ko kuma ta ce a juya masa, to ya za a juya masa bayan? Nemi hukuncin shari'a. Wa zalika, malam ya ce irin wannan kwa la yasaku illa bi muqa'a, haka ne ko? Illa bi muraqabati ahwalihi. Wannan kwa kaga ba zai yiwu ba sai kana bibiyar yanayin halayensa. Fala ya'malu, ma'ana halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala ya'malu bi shay'in illa an ilmi, ba wani abu da mutum zai yi ko kuma illa bi muraqabati ahwalihi, shi mutum alhamza bace ba alifun ne, saboda haka a soke wannan alhamza ta ƙasa, kuskuren bugu ne, ba za a ce wa iqtida'in ba, sai dai waqtida'in, hamzatu wasalin ce, da kuma kwaikwayo. Amma wa zaka kwaikwaya? Biman yasihhu liqtida'u bihi, zaka kwaikwayi wanda ya halatta a kwaikwaya ne. An gane ko? Ba kowa ake bi ba sai wanda ya kai a bi shi. Shine wanda mai ahlari ya gaya mana, allazina yudilluna ala ta'atillah, ko yadilluna, dalla yadillu, ko dalla yadillu ala ta'atillah, yadilluna ala ta'atillah, su wanda suke nuna mutane yau Allah da'a. Zaka bi dan dambe ne ko dan kokawa ka ce ai haka ya kamata a yi? Zaka bi makaɗi mai rawa? Zaka bi mai wasan barkwanci? Ko da malami ne, ai an samu makaɗa a da kuma makaranta ko su Sani Sabulu, ai duk makaranta ne. Wani labari in ya inganta, an ce sun taɓa zuwa za su yi wasa, sai mai gidan ya ce shi ba za a yi masa wasa ba, za a yi kiɗa ba. Nakan gani a intanet, ban san isnadin kisan ba. Sai ce to in ba za a wasa ba me za a yi? To mata ne suka gayyato su. Ya ce shi musaffa ake yi, za a yi kwanan karatu ne. Sai ce to shikenan, aje gangunan. Sai su ba suka shiga cikin sahu kawai. An zo daidai wajen qalu anuminu laka wattaba'aka larzalu. Ni na ji karatun da ko ba shi ba ne, muryar irin tasa ce. Kawai sai aka zo ana za aka ce to bismillah, irin a masa isgilanci nan, kawai sai ya karɓi su. Tun da ya ɗauka sai da ya kai fa ba kana jawaba qaumi. To amma tunda ba a fagen karantarwa yake ba, ba zai faɗi magana a ce da ita za a yi addini ba. Duk da cewa sukan faɗi maganganu daidai, a Shata Allah ya ji kansa ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana gaskiya ce, amma Shata ba shine masdarin addini ba.
Yace wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa can a lahira. Mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, amma Shata ba shine malamin addini ba. Haka ana bin wanda ya kamata abu ne. Shata akwai abin da ya fice da shi. Addinin Musulunci ya zo da wato mutunta kyakkyawar al'ada. Na san da wahala a cikin ku akwai wanda ya ci ganin hoton Shata ba hula. Ko an taɓa gani? Har ya je America da hularsa da kai ka gan shi ma ba babbar riga, sai dai a tsofaffin waƙoƙinsa na da, in dai ba kuskure ne. Amma zai shigarsa ta kamala da mutunci da kuma wani abu mai kyau ne. Amma kakka ce ni ina shiga ta kamala mai kyau saboda Shata ya ne, a'a, saboda addinin Musulunci ya yarda ai haka. To wani lokacin ne ma za ka iya cewa yau Shata ma ya yi ballantana, wannan ba laifi ba ne, amma ana bin wanda ya cancanta abu ne. An fahimta ko? Ana kwaikwayon wanda ya cancanta a kwaikwaye shi ne. Min alimin, ya zama malami, wannan min ɗin tafsiriya ce. To malamin ma fa akwai malam, akwai muna malam, akwai malam malam. Min alimin wari'in, mai tsantseni. Me ma'anar mai tsantseni? Shine wanda bai mai da haram ta zame masa sara ba. Ba wai ana nufin mai tsantseni wanda yake saka tsofaffin kaya ba, a'a, ba wannan ba. Alwar'u shine barin abin da Allah ya haramta. Ya zama in dai Allah ya ce baya son abu kaza, to ba kai ba shi. Kuma da haka malaman mu suke. Mun taso mun tarar da malaman mu ba wai haram ba, ba makaruhi ba, abin da yake halal ma wanda ba lada a cikinsa wallahi guje masa su. Ni na taso a unguwanmu a Gwale, akwai matar da sama da shekara 20 bata taɓa fita daga gida ba. In za ta fita unguwa sai dai da daddare a haska fitila a raka ta ta dawo. Da mijinta ya rasu, ba ta gane kusa da gida ma hanya ma ɓacewa take, ba ta saba fitowa, kuma ba ta taɓa jin aran. Gashi ba shari'a ce ta ce ku kulla mata ku hana su fita ba, amma ma gudun faɗawa abin da yake mahzur, su kwata-kwata sun cire wannan halal ɗin ma daga cikin tsarinsu. Kuma shari'a ba ta ce ku ban mata su ta fita ba, ba ta ce ku hana su fita kwata-kwata ba, ba ta ce ku ba su su ta fita ba, amma dai ta kwaɗaitar akan zaman gida. Shikenan su sai suka zaɓi wannan. Da yawa akwai malaman da lokacin da ai za ku ga iyaye suna fitowa su yi ciyayya, sai a fito da abinci, kaga an kewaye can ana yi, can ma ana yi, can ana. Shekaru 30, 35 baya duka an yi wannan. To za ka ga waɗanda suka gawurta a harkar addini ba ma a ganin su a cikin al'amuran mutane. Ko wani abu ne sai dai a zo inda suke, a zo masallacinsu ko inda zawiyarsu take a yi a gama. Wata ran ma sai kaga ko sallar gawa in aka yi kaman ba sa tafiya makabarta, sai ga kawai gida suke koma. Duk unguwa za ga akwai masu irin wannan. Wasu ba wai tafiya ne ba sai ba, a suna zuwa. In dai suka zo suka yi gawa sallah sai kun tafi, su kuma sai su kewaya su fito ta hanyar da ba za ka gan su. Wani lokacin kuma sai su fifita uzlar da janyewar a bisa ijtihadin su. Ba lallai ya zama dole ko sun yi daidai ba, amma da bisa ijtihadin su, gudun riya ko gudun wani abu dai daban, sai su ƙaurace wa irin waɗannan abubuwa. To wannan tsantsenin in dai addini ne yasa ake yi kuma akwai ilimin, to haka ake son mutum. Wani lokacin za ga suna ƙauracewa shiga ta shuhura. Libasu shuhura su ne kaya mutum ya ɗanɗasa ado da kwalliya wanda duk inda ya zagaya sai an kalle shi. Halal ne wannan. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi wa tayyibati min rizq. Amma wasu gudun kaskar a ga duniyar ce a gaban su, ko gudun kas su ji cewa yin hakan ne ma yasa ake sauraron su, sai kaga suna taqashshuf, suna bazaza, sai ga tufafin su ba wai tufafi ne na shahara ba, amma ba kazanta. An gane? Amma babban wara'u da zaka samu dan gayin malami wanda duk abin zamani ne, amma kuma kai yanzu a ce nuna wani aiki na haramun da yake ba za ka iya nuna ba. Sai dai irin abin da ɗan adam bai san yayi ba ko ya faɗa a kuskure, to wannan baya hana shi ya zama malami mai wara'u. An fahimta ko? To shine ya ce to ya zama min alimin wari'in aw faqihin la hawa lahu, ko faqihi masanin fiqhu la hawa lahu, wanda ba shi da san zuciya. San zuciya shine ya zanto a madadin kai kira zuwa ga Allah sai kai kira zuwa ga kanka.
Kai kira zuwa ga addinin musulunci sai kai kira zuwa ga wani ɓangare naka. A'a, ya kira zuwa ga Allah, ya kira zuwa ga addinin Allah, nuna wa mutane san Allah, nuna wa mutane san Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama. Wannan shi da abu na biyu. Sai kuma abu na uku, al-thalithu al-ilmu bi usul at-tariqati allati yuridu sulukaha. Sai ko mutum ya zama yana da ilimi na asalin ka'idojin tafarkin da yake so ibi. To wannan al-ilmu bi usul at-tariqati allati yuridu sulukaha, wannan na ga muku shi Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, bakadire lokacin su. Kuma ita at-tariqatul qadiriyya ita ce aktharu at-turuq intishara. Kuma shi Sheikh Usman Dan Fodiyo ba wai ya samu tariqatul qadiriyya ne haka kawai ya kwanta ita shi ba, a'a, yadda ya ga malamansa suna yi shi ma haka yake, kuma yana da salsalarta da ya karɓa a wajen malamansa. Saboda ba abun mamaki ba ne da al'ajabi Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗi iya abin da ya sani, ya yi magana da iya waƙi'insa. Wanda zai ta mamaki ce, ya nake jin maganganun Shehu Dan Fodiyo kuma a zo a yi maganar ɗariƙa? Idan da mutane za su yi ɗariƙa irin ta Shehu Usman Dan Fodiyo, da ba wanda zai zagi ɗariƙa. Kuma mutanen farko, su sufayen farko da suka ɗariƙa a matsayin hanyar da za su isa zuwa ga Allah, idan ka ɗauko asalin tafarkinsu na farko, za ga babu ƙura a ciki. Kawai abin da za ka ce watakila wata hanya ce mai wahalar bi da suka ɗauko ta, wanda wasu daga cikin magabata su sun samu wata hanyar mai sauƙi sun bi. Misali, Junaid ibn Muhammad al-Qawariri, Allah ya ji kansa da rahama, yana daga cikin mutane na farko da suka ba da muhimmanci akan waɗansu abubuwa na addini cikin mustahabbat, suka tsananta akan makruhatu da kuma mubahatu, wanda na gaba da su ba su yi ba, amma ba su ƙagi komai wanda babu shi. Kuma sun taƙaita akan alkitabu was sunna. Wasu su ma marawaitan hadisi ne, kaman Bishir al-Hafi, Bishir ibn al-Haris, kaman at-Tustari. To shi Junaidu, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa mazhabuna hadha, wannan hanyar da muke bi, muqayyadun bil kitabi was sunna, an sa mata da baibayi da Qur'ani da sunna. Faman lam yahfaz al kitaba was sunnata, wanda ya zama ba Qur'ani ne ba a gabansa, ba sunna bace, fala yadkhul madhhabana, kan ma yazo inda muke. To aka suka ga tafiya, ana nan ana nan, sai aka gano suna da wasu ka'idoji guda shida. Na ɗaya, at-tamassuku bil kitabi was sunna, suna kira zuwa ga ayi riko da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ittiba'u rasulil umma, lalle a dinga bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk abin da aka samu na koyarwarsa. Saboda haka ba sa ta'assubanci a karo na farko. Ina muku magana tabakar su ta farko kenan. Sannan na uku, aklul halal. To wajen aklul halal, cin halal ɗin nan ne suka saka wa kansu ka'idoji. Da aka ce alhalal, to yatajannabuna shubhata, duk abin da yake akwai shubha a cikin sa ma ba sa ci. Bishir in ya zo Madina daga Kufa, har ya tafi baya shan ruwan Zamzam. Duk amfanin Zamzam shi baya sha. Aka ce saboda me? Yace saboda ai sarakuna ne suka ba da kuɗi aka sai gugan da ake janyo Zamzam ɗin. To shi kuma da aka ce masa ta'al tashrabu Zamzam, yace bidal wiman, da gugan wa aka ce bidal sultan, yace a kuɗin sarakuna in ya kuɓuta daga haram ba zai kuɓuta daga shubha ba. To kaga wannan ai ya kallafa wa kansa ne wani abu, amma bai kira mutane zuwa cewa dole kowa ya haka. Shi yasa ba wanda ya jingina bid'a zuwa gare su. To aklul halal kenan. Wa afu lil mu'zi, da kuma in mutum ya cuce ka, ba kai ba zuwa wurin alƙali. In ya kwaɗa mamari a wannan kuncin, sai ka bashi ɗayan, ka ce kana son ka yi a nan ɗin ma? In ya ce ba so, ka ce to na gode, sai ku rabu. Saboda ka su ba sa zuwa kotu. Sannan kuma wa'ada'ul huquq, in kuma su akwai haƙƙinka a wajen su, to za su sauke maka, da haka su ma ba a kai su ƙara. Walzumut tauba, sannan kuma ko baka yi laifi ba, kai ta kuka kana tuba. To wannan su ne usul ɗinsu na asali na farko.
To sai kuma in aka zo a abwab na wasu abwab na addini, kamar abwab na san Allah, abwab na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani lokacin akwai wani wanda yake yuftahu lahu fi shay, wani ana buɗa masa a wani abu, sai kaga a cikin zikiran da manzo Allah sama yake yi waɗanda suke sakakku ba su da ƙaidi, sai ya mai da hankali akan wani zikiri kuma fa yuftahu lahu, sai kaga Allah ya buɗa masa, ya zama baya iya rayuwa sai da ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir. Amma fa ba sa kiran mutane zuwa cewa wannan hanya ita ce kaɗai ta zuwa wajen Allah. Su suna da dalilin su na cewa tunda manzo Allah yana yi ni ma bari in yi, kuma tunda manzo Allah sama bai ce misali istighfarin da ake yi guda 70 ko guda 100 suna yin sa. To bayan nan kuma sai su ta tayi su ta gaba ɗaya, sai zama rayuwarsu har wajen neman abinci ma ya koma istighfari, ya koma zikiri, ya koma tauba. A babin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya shafi ta'azim, girmamawa da mahabba da soyayya, duk wani abu da ya taɓa faruwa a lokacin su suna yin riko da shi. To wani lokacin kuma sai kaga mutum ya mai da hankali akan ta'azimin ko ya mai da hankali akan ittiba'in, kamar Abdullahi dan Umar, duk da shi ɗabakar su babu wannan, amma Abdullahi dan Umar ko hanya ya biyo aka ce manzo Allah ya taɓa tsayawa a daidai wannan, ko ya tsuguna ko ya zauna zai yi. Amma da shi da Sayyidina Abubakar waye kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai ka san dai ko kusa ba za a haɗa Abdullahi dan Umar, amma Sayyidina Abubakar baya haka, amma Abdullahi dan Umar yana haka. Amma Abdullahi dan Umar ya ce da wani ya zo ya yi, amma kai in ka gani ka ce tun da na ga Abdullahi dan Umar yana akwai alkhairi, shikenan sai ka samu alkhairin abu. To su ma haka suka yi. Kamar a babun mahabba, Bishr al-Hafi baya yawo a Madina da takalmi, da ya shigo Madina yake cire takalminsa har ya tafi baya sa takalmi. To ana nan kuma Sahal ibn Abdullahi Tustari ya taɓa zuwa wajen Abu Dawud, ya rayu da Abu Dawud, yana cikin marawaitan hadisi. Ya ga Abu Dawud sai ce, dama aka ce wannan shine Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Yace Abu Dawud? Aka ce. Ya tafi ya ce malam kai ne Abu Dauda? Yace ni ne. Kake rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kawai sai wani irin shauki da ƙaunar Abu Dawud din ma ta kama shi. Yace dan girman Allah alfarma ɗaya zaka yi min, nuna min harshenka da kake rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito da harshen, yana fakar Abu Dawud sai ya sa bakin sa ya zuke harshen Abu Dawud din. Kaga ba taɓa yin wani abu kafin nan ba irin wannan, amma shi kansa kamar bai ma san yayi ba, saboda gani yake wannan harshen bai san yadda zai masa ba sai haka. Wannan ɗabakar da suka rayu a irin wannan abu, yawancinsu sun rayu ne har zuwa shekara ta 200 da wani abu, har 300 da wani abu, amma ba sa cikin sahabbai galibinsu. Amma sai dai wasunsu suna ƙoƙarin su ɗauka man a cikin sahabbai wani yana yawan yin kaza, sai wani ya ɗau wannan ya zama abin nan ɗinsa. A hankali sai aka fara gane su, aka fara gane su, har zuwa ƙarni na 7 babu wata ɗariƙa mai zaman kanta, wai sunanta ɗariƙa da ake bi, babu. To amma bayan nan, bayan rasuwar Sheikh Abdul Qadir Jilani ko Aljilani, Allah ya ji kansa da rahama, to sai aka samu wasu suka fara cewa to abin da za su yi, tafarkin nan da ike bi ya kamata su raya shi, domin bai kamata a ƙyala mutane su shagala da abubuwa na fiƙihu da abubuwa na labarai da tarihi da faɗace-faɗace da aka yi a baya ba, kuma ba a mai da hankali akan abin da ya shafi abubuwan da za su kusanta mutum zuwa ga Allah. To wayanda suke ƙoƙarin raya wayannan abubuwan sai ake danganta su da abin da suke rayawa. To su ma ɗabaƙoƙin farko-farko kafin a fara samun rabuwa fa, mafi yawancinsu ba su da matsala. In ka koma tarihinsu sai ka ga iya abubuwan da zaka cire ba su da matsala a sallarsu, ba su da matsala da azuminsu, ba su da matsala a komai nasu na ibada. Illa dai sai ka ce a babin kaza su wane suna yin abin da wataƙila sun fi bashi muhimmanci fiye da wani abu. Akwai wanda suke ganin tun a da, tun lokacin Imam Malik, akwai wanda ya aiko Imam Malik, Abdullahi al-Umari, yana ganin cewa me isa Imam Malik ba zai tsaya shi kaɗai a zawiyarsa ya ci gaba da salloli na filfinu da azummuka ba, zai dinga ɓata lokacinsa a wajen ɗalibai. Ya sallami ɗaliban ya koma. Imam Malik ya rubuta masa amsa, ya ce to na gode abin da ka aiko min, amma ka sani akwai wanda Allah yake masa fatahi a sallah amma ba shi da fatahi a azumi. Azumi iya Ramadan kawai yake, amma sallah kan ya dinga nafila. Akwai wanda kuma ake masa fatahi a azumi amma ba a yi masa fatahi a sadaka. Akwai wanda yayi na Litinin da Alhamis, yayi na tsakiyar wata, yayi na Tasu'a, yayi na Ashura, yayi kawai. Amma inda zaka jarrabe shi ne ka ce a zo a taimaka a ba da kaza. Shi nafaka ma ta wajibi da ƙyar yake yin ta.
Sai ce wani kuma an buɗa masa a wajen koyarwa. Ba na jin abin da aka buɗa maka na yawan salloli da azumi ya fi nawa na koyarwa. Wa arju an yakuna kilana ala khair. An gane? To daga baya sai wasu suka fara neman kuɗi da kasuwanci da nagarta. Kakana nagari ne, ƴan uwana nagari ne, to mu muna tafarki kaza, kuma an san waɗanda suka rayu a wannan tafarkin gudun duniya suke, sai wasu suka zo su kuma neman duniya suke da sunan tafarkin. To wannan yaɗuwar da aka samu, to da lalacewar abubuwa, to sai bid'o'i suka zo suka shiga cikin al'amura. To duk da shiga cikin bid'o'i sun shiga cikin irin waɗannan al'amura, ba ka rasa waɗanda suke da asalin salsalar su ta bautar Allah a bisa tafarkin Annabi sallama da ilimi a irin wannan tsarin. Wanda kuma a irin wannan ne har ya zo ya riski su Shehu Usman dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama. An fahimta? Kada ka zo saboda kai kana kan salafiya ko kana wani ɓangare ka zo ka ce a daidai nan Shehu Usmanu, a'a. Shehu Usmanu bashi baƙadire ne, ya zo ya riski Ƙadiriya, kuma a haka ya ci gaba da tafiya, kuma yana jingina ta zuwa gare shi. A tauhidi kuma ba ash'ari ne, amma idan ka ɗauki ayyukansa da maganganunsa da fahimtarsa da addini duka sunna ce. Malaminsa Sheikh Jibrilu, Allah ya ji kansa da rahama, ya je Saudiya ya yi hajji har sau biyu. A nan ya haɗu da Hanabila da kuma wanda suke kan tsari na salafiyya, kuma ya gamsu da cewa akwai wasu tasarrufat da ake yi wanda sarakuna da malaman fada suke yi wanda yana iya fitar da su daga addini. Da ya zo nan ya dawo, ya dawo da zafin alƙalami kuma da zafin da'awa, wanda Allah ya ji kansa Shehu Jibrilu dai, wanda Shehu Dan Fodiyo ba shi da malamin da yake takama da shi irinsa, da kansa yake cewa in qila fiyya bi husni dhanni ma qila fa mawjatun ana min mawjati Jibrila. Duk abin da kuke gani da kyautata min zato da kuke faɗa a kaina, to wallahi ni kaman ka kaddara shi Jibrilu teku ce, ita kuma teku tana da igiya igiya, to igiyoyinta daban da yawa ne, to ni ɗaya ce daga cikin igiyoyin Jibril. To sai ya dawo da wannan ra'ayin. To su Shehu Dan Fodiyo su ne masa biya, kuma kun san shi ne ya fara sanya wa Shehu Usmanu ra'ayin tajdidi, domin ya ce ya ɗauko alƙawari na yaɗa da'awar tauhidi a wannan yankin, amma yana ganin wannan al'amarin zai iya cin masa. Da Muhammadu da Sheikh Abdullahi da Sheikh Usman suka ce in dai wannan ne kakkaji komai, alƙawarin da ka ɗauko Allah da za mu isar maka da shi. Wannan shi ya fara ba su ƙarfin gwiwa cewa ilimin nan da suke da shi su bazu su yaɗa shi, shi ya kawo har aka yi jihadi har aka kafa daula. To daga cikin irin zafin da shi Shehu Jibril ya zo da shi, Shehu Usmanu har littafi ya rubuta wajen mai da martani akan irin ɗan zafin da shi Shehu Jibril yake da shi, saboda kishin su da addini. An fahimta ko? To saboda ka a gane wannan ƴan uwa, wayannan su ne abubuwa guda uku da malam ya kawo. To idan mun zo a wata na gaba insha Allah, yanzu zai fara wannan mukaddima ce. Wayannan dalilan guda uku in Allah ya taimake ka ka riƙe su, to zaka tsira daga wahami da kusakurai. To ya kawo wahami guda 101, shine zai fara, zai ce wa min tilkal awhami, na ɗaya shine kaza, sai ya tafi na biyu. Gashi za ku ga na ɗayan a shafi na 12, na biyun a shafi na 13. A haka a haka in an tafi na uku za ku tafi ku je ku gan shi a can a wajen shafi na 21. A haka zai ta tafiya ya kawo maka wahamin da yadda mutane suke ɗaukar sa, da yadda yake kuskure, da kuma dalilai na addini akan cewa wannan kuskure ne kuma wahami ne. Allah maɗaukacin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu, kuma Allah maɗaukacin sarki ya yafe musu kusakuransu, mu kuma Allah ya ba mu ikon tafiya akan kyakkyawan tafarki madaidaici, ya sa mu tserewa dukkan abin da suke tsoratar da mu da kuma ƙoƙarin ɗora mu akan hanyar barinsa. Allah maɗaukacin sarki ya karɓi ayyukanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.